Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa mutane, ce atadruna manil muflis? Ya ce kun san wane ne asalin dan asara? Wane ne asalin mutumin da ya tashi da tutan ba komi? Suka ce ai shine wanda bai da kuɗi, ya tashi baka da ko jiji. Ya ce ai asirinka ya tonu. Manzon Allah ya ce to bari ga muku wanda asirinsa ya tonu. Shine wanda zai zo ranar kiyama ga sallah, ga azumi, ga kuma aikin alheri. Ina ce abu da muke gadara da shi kenan yanzu, ana azumi, ai ina azumi, ai ina sallah. To ka je da duk wannan. Yace amma sai aka samu kuma akwai matsala, ya zagi wancan, ya bugi wancan, ya zub da jinin wancan, ya ɗauki kuɗin wane ko ya ci kuɗin wane. Yace yana zuwa ranar kiyama sai waɗannan mutanen duka sai su yi layi su ce wallahi su sai an biya su. Ranar kiyama ba yafiya. Sai su ce sai an biya su kuɗinsu, sai an biya shi jininsa, sai an biya shi mutuncinsa, sai an biya shi jininsa. Ya ce sai a rinka ɗiba wannan sallah, ka yi sallah mai kyau, sai a ɗauka sai a bashi. Ana ta raba wa mutane salloli, kana duba kana ganin sallah har kaga sallah ta ƙare. An gama da masu wanda ka dake su saboda kana da ƙarfi, sai a zo layin wayanda ka zage su ko wanda ka ci mutuncinsu, sai a fara raba musu azumi, sai azumi ya ƙare. A zo waɗanda ka zubar da jininsu a fara raba musu sadaka. A zo waɗanda ka yi wa duk ɗan abubuwan da kake masu kyau ɗin duk ana ta ɗiba an rarraba, kana ji kana gani. Sai ga waɗanda kuma ka ci kuɗinsu, su kuma suna da yawa, kuma aikin alherin ka ya ƙare. Nan zo sai a ce to ai aikin alherin sa ya ƙare, sai a ce to ai mu muna da laifi, in wa ba masu mu ma a rage mana. Sai a yi cinikin kuɗin, sai a ga ya kai kamar laifi nawa, sai a ɗauka sai a rinka tara masa, a yi ta tara masa, ana ta ɗibowa ana tara masa. Manzo Allah sai ya ce faturihat alaihi, sai a tara masa su yawa, thumma turiha finnar, sai a jefa shi a cikin wuta. Don Allah baka zama kafi kowa asara ba. Ashe duk sallan nan da kake yi kana yi ma wanda kake musu sata ne, kana gani ka musu wayo. Ashe duk sallan nan da kake yi da azumin nan da kake yi da aikin hajjin nan da kai wane ne, ashe duk na kuɗin da ka ci ne a garin ku, duk na mutanen da ka saci kuɗin su ne, duk nasu ne. Kana ta ganin ka musu wayo, ka saci kuɗi, ka yi babbar mota, ka yi babban gida, kana ta babakere, ashe duk wasu kake yi. Wallahi jama'a mu zama muna da hankali mana. Yaushe za ka rinƙa yin rayuwa irin ta dabba, sai da naman jikin ɗan uwansa yake kiba? Ba za ka nemi naka da kanka ba.